Ruwa bai isa ya kai gurin ba sai ya lime, jirgin sama bai isa ya haye ta saman wurin ba sai a kaɓo shi. Me ike faruwa? Turawa sun yi iyakar bincike, har yau karatunsu bai kai kan wannan abun ba. Amma kun ga manzo Allah ya ba da labarin wannan karatun fiye da shekara 1400. Shi yasa ya rage maka ko ka zama ɗan arziki, ɗan halal irin albarka. Duk sanda manzon Allah ya faɗa, da kai da malaminka kun sani ba ku sani ba, dole ku yadda, in ba haka ba kun zama arna. Ka san wannan. Lallai ne turawan nan da kake gani, ka tabbatar da cewa da su da ilimin su gazazzu ne. Don haka a makon da ya wuce, a lokacin da muka yi wancan karatun, muka buga misali, turawa ne da suka ce maka ka daina ba ɗanka nono, rinka bashi madara a cikin bulumboti. Kana nan kana bashi madaran nan cikin bulumboti. Suka dawo suka yi karatu, suka yi bincike, suka yi bincike, suka yi bincike. Saboda kai Qur'ani ya yi maka baki, ba ruwanka da Qur'ani. Ga Qur'ani fiye da shekara 1400 yana nuna maka muhimmancin uwa ta shayar da nono, har ayoyi ne su kutun da guda a cikin Alqur'ani: wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma raba'a. Kalmar yutimma ɗin nan, tafi ka je ka dubi likitocin musulunci me suka ce. Allah ya ce uwaye mata su shayar da ‘'ya'yayensu nono shekara 2, sai ya ce ga wadda take son ta shayar da ɗanta cikakkiyar shayarwa. Malamai suka ce duk ɗan da ya sha nono gwargwadon cikar shekara 2 dindi, mecece shekara? Allah ya ce inna iddata shuhuru inda Allah isna ashara shaharan fi kitabillahi. Wata 12 shine shekara. Wata 24, to wannan yaro zai zan yana da ƙwari matuƙa, ƙwarin nan fara tun daga ƙwarin ƙashi har ƙwaƙwalwa, sannan da wuya ya tsufa ya rugu-rugu. Amma dubi tura ka gani, wani aka jawo shi yadda ka san ɓeran masa ruwa da ke shi, kuma da ka lissafa shekarun shi nawa sai a ce shekarar shi 40, amma ya yi lugub. Sai ka ga bature zaroro hakan, aka ce maka shekarar shi nawa sai a ce 22, kai ta kake wanka ne, ashe kaninka ne na uku. Mun fahimci wannan da kyau ko? To sai malamai suka ce tunda Allah ya ce shekara 2 shine cikon shan nono, a wani wuri kuma ya ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara, da ɗaukar cikin ɗa da yayan shi watanni 30. Sai malamai suka ce duk uwar da ta ɗauki ciki ya wata 9, to wannan ainihin ɗa in ya fito sai a shayar da shi nono wata 21. 21 ga 9 shine 30 kenan. Mun fahimci wannan? Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara, da ɗaukar cikin shi da yayan shi watanni 30. To a nan kuma yake cewa a shayar shekara 2 dindi. Sai malamai suka ce duk sanda aka ɗauki ciki a wata 6 sai ta haife shi, to sai ta shayar da shi wata 24, shine shekara 2 dindi, ya cika wata 30 kenan. Suka ce ka'idar da ake bi ke. To in ka tsaya ka fahimci wannan da kyau, duk sai aka ƙetare wannan abu, sai aka koma wurin turawa. Turawa tun da sun ce nonon uwa bai da muhimmanci, sai mutane saboda sun zama 'yan tasha sai suka ce hayya, haka abin yake, sai suka bi. Shikenan, kamar shekaru 20 ƙasa da suka wuce haka duk nono ake ta ba 'ya'ya, sai kamar kwanaki ne kaɗan, 'yan watanni da 'yan shekaru kaɗan da suka wuce shine aka fara dawowa kuma turawa suka ce sun gano bincike kuma nonon uwa ɗin nan ya fi muhimmanci. Kai saboda zaƙewar bature ma sai ya ce yaron duk da aka haifa ma bai buƙatar ma a bashi ruwa ya sha ko misƙalar zarratin. Nonon uwa ɗin yana ɗauke da nau'in sinadarai na ruwa guda 17. To kaji kuma. To a nan kai yanzu sai ka tsaya ka lura. Yanzu da can da tura suka ce maka shayar da nonon uwa bai da muhimmanci, sun kafa maka hujja da aya ko hadisi? A'a. Me yasa ka yadda da su? Kana ganin suna da binciken ilimi. Ilimin su nazari ne, bincike ne. Manzon Allah ilimin shi almunazzal ne, Allah ne yake gaya mishi kai tsaye. Ma'ana baka yadda manzon Allah malami ba ne? Kana shakka? Sai muka kawo misali, turawa yanzu suna cewa a daina wa ‘ya'ya mata kaciya. Kaciya ‘ya'ya mata tana kawo ‘ya'ya mata su rinka yawan zinace-zinace, su rinka ainihin yoyon fitsari da sauransu.
Muka ce to Turawa, Allah ya tsine muku albarka akan wannan magana, saboda ta saba maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Manzon Allah ya ba da ingantattun hadisai, suna cikin Sunan Kubra ta al-Imam al-Baihaqi, suna cikin littafin Amal al-Yawm wal Laila na al-Imam Ibn Sunni. Ka je ka karanta littafin Tuhfatul Mawdudi bi Ahkamil Maulud na al-Allamah Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah ya gafarta mishi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya sunnanta aiwa ya mace kaciya. Shin mecece kaciyar ya mace? Shine a reɗe wannan ɗan zanko mai kama da zankon zakara. Manzo Allah ya ce a reɗe shi sama kaɗan. Sai ya ce wa ita wanzamiyar da ke wa mata in an haife su a lokacin kaciya, ya ce ki reɗe kaɗan, kar ki reɗe da yawa. Bai wuce mako guda ba sai muka zo muna hira da wani likita, sai ya ce su kansu sun zo sun bincika sun gane ashe in an reɗe da yawa ne yake ba da side effect, yake ba da illa. Amma in aka reɗe kaɗan ɗin nan, to ya mace ta fi zama a cikin yanayin rayuwa daidai wa daida. Ita bata zama tana ƙin maza ba, ita kuma bata zama ta kai matuƙa wajen son jima'i ba, sai ta zama rayuwarta ta zan tsaka-tsaki. To yanzu kun ga Turawa sun fara ganowa kenan ko? Amma shi manzo Allah tuntuni ya faɗi, ya ce kar ki reɗe da yawa. Shi abin da shi yasa in manzo Allah ya ce kai jilsatul istiraha kai, duk malaman garin ku suka ce kar kai, ka ce Allah ya wadaran ku. Tunda manzo Allah ya ce in karatun ka bai gano a yanzu ba, ka bi ake so. Yanzu kun ga waɗannan hadisai, abin mamaki, suna cikin Sahihu Muslim. Yau da rubuta Sahihu Muslim kwatankwacin shekara 1300. Turawa saboda ba sa son wani duk alheri da ya zo daga manzon Allah, ba sa ƙaunar manzon Allah baki ɗaya. Su duba Sahihu Muslim ɗin mana cikin bincike binciken su da suke har su gano wannan abin, amma sai suka ƙi saboda ba su ƙaunar wanda ya magana. Sai gashi addinin Musulunci ya tabbatar wannan ainihin yaro a zamanin manzon Allah shedanu ne suka yi mai kashafi, suka buɗe idon shi, dan haka yana ganin suna nuna mishi fadar ogansu kwata-kwata. Shine ya ce wa Annabi ina ganin.